Barazanar Amurka ga Najeriya ce ta jefa ƙasar cikin sabbin ruɗanin da take fuskanta a yanzu. Zargin gwamnatin tarayya kenan da ta danganta sabbin hare-haren ta'addanci, ciki har da sace ɗalibai mata a Kebbi da kuma harin da aka kai wa masu ibada a Eruku, jihar Kwara, da kalaman da Amurka ta yi a kwanan nan, yayin da fushin jama'a ke ƙara yaɗuwa a faɗin ƙasar. Rahotannin sun bayyana cewa sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya bayyana cewa rubuce-rubucen shugaban Amurka Donald Trump da ke zargin kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya tare da barazanar tura sojojinsa sun baiwa ƙungiyoyin ta'addanci ƙwarin gwiwa su kai hare-hare a wuraren da babu tsaro sosai. Akume ya ce tun kafin waɗannan kalamai an riga an raunana ƙungiyoyin ta'addanci, sai dai a yanzu wasu na ƙoƙarin amfani da kalaman Amurka domin su ja hankalin duniya ta kai farmaki. Ya ƙara da cewa Najeriya ba ta buƙatar sojojin waje domin rundunar sojin ƙasar ta ƙwato yankuna da dama tare da ragargazar ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP. A cewarsa, abin da ake buƙata shine ƙirƙirar dabaru da fasaha, bayanan leƙen asiri da kayayyakin aiki daga abokan hulɗa irin su Amurka da sauran ƙasashen duniya. Gwamnatin ta kuma ƙaryata iƙirarin da ke cewa ana aiwatar da kisan gilla ga Kiristoci, tana mai jaddada cewa bayanan sirri na tsaro sun nuna cewa masu ta'addanci sun kai harin ne ga coci da masallatai, sun kuma kashe Musulmai da Kiristoci ba tare da bambancin waɗanda za su kashe ba. Akume ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai bin tsari, babu bambancin addini, ƙabilanci ko wani abu makamancin haka. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.